Lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan shirin zai dora daga inda ya tsaya. To Abdul Fatah, barkamu da
To wannan haka yake, masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Da yanzu za mu ɗaura wato tattauna da bako, inda shirin ya karɓi bakoncin Dr. Babaji Babangida, wanda yake malami ne a jami'a. Kamar yadda muka sanar muku, dakta ya yi kwana 2 ba a gan shi ba, musamman a wannan kafa ta talabijin na Kaftan TV, wanda kuma biyo bayan mun sanar da ɗaurin aurensa tare da karuwan da ya samu na aure, wanda aka ɗauro shi daga jihar Kano. To dakta, muna yi maka barka da zuwa.
Barka da warhaka.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. To dakta, bari mu fara kallon wasu labarai, musamman ma kalamai na Amaechi. Ba mu san me ya ja hankalin Amaechi ba, ba mu san me ya tunzura shi ba, ba mu san wani irin abu ne da ake cewa ko su da baka yayi, ko kuma dai abin da ya nufi mutum ne wanda baya wato tunanin abin da zai je kawo kalamansa, wanda kuma ana ganin cewar ya faɗi wannan kawai kuma har a cikin zuciyarsa kai yake faɗa. Ya ce yana tambayan 'yan Najeriya, akwai wani ɗan siyasan da ya taɓa ce muku shi ba ɓarawo ba ne? Shin wannan kalamai nasa ina ya dosa, kuma me yake nufi da wannan kalma?
Wato ni na gani ba su da baka ba ne, kuma wato ba jawabi ne shi cikin rashin sani ko kuma wato da gangan ba. Jawabi ne wanda yi shi yana sane, kuma yana so a san abin da yake faɗa, kuma yana nufin abin da yake faɗa ɗin. Ai wato so da yawa irin su Amaechi, shugabanni wanda suka riƙe manya-manyan mukamai na madafun mulki, sukan yi irin waɗannan maganganun a baina jama'a ne dai ba a cika ambatawa ba. Kuma lokaci in suka ambata ɗin a baina jama'a, watakila akan sakaya, ba a cika fitowa da shi sarari ba. Amma ai dama a ƙasar nan ta kai a fara faɗa irin waɗannan maganganun. Akwai wani tsohon ambasada Kazaure da ya taɓa yin jawabi irin wannan, yake nuna yadda suka mori gwamnatin ƙasar nan na abin da ya shafi kulawa da su da aka yi a zamanin su suna ƙanana, har suka yi karatun boko suka kai matsayin da suka kai, amma su ba su maida wato tagomashin da aka yi musu ga 'yan ƙasa ba. Sai zamanto da suka zo sai suka zamanto wato mahandama masu wawura da babakere. To wannan abubuwa ta kai sun fara ambatawa da kansu a wasu lokuta, amma ambatawan bai da amfani, saboda wato shi ɗan Najeriya har ya fara ma yarda da cewa shi ita wannan satar ko wato barna a da dukiyar ƙasa ba wata ababa ce da har ta zama abin laifi. Saboda idan ka kula, idan kai irin wannan sace-sacen ka koma, ko a ce ka yi shekara 4 ko 8 yadda ake yi, a koma abin da ake fare ma shine al'ummar ka sai su karrama ka, su girmama ka, a baka sarautar gargajiya ko a baka wani mukami babba. Za ka ga mutum ne wadda kuka zaɓe shi don ganin cewa yana da nagarta, a ɗauke shi a kai shi wani matsayi, ganin cewa watakila zai kyautata ya canza irin rawar da ake yi. Amma sai ka tarar sanda kuka ɗauke shi, wani ko kwakwarar motar hawa ba shi da ita, amma yana dawowa sai gan shi hatta ƙauyen da suke, farkon abin da zai iya musu shine zai dan ƙatoton gida wanda zai tsorata mutane, a kewaye shi, a sa wayar wannan waya mai yaga hannu idan aka hau, sannan a sa hankali da kare, saboda ka ji tsoro in ka shigo watakila akwai kare zai cije ka. To irin waɗannan abubuwa haka muka saba a nan ƙasar, ba wani sabon abu ba ne. Wato da abin inda ake wai ana zancen ana tunanin wuta a makera, sai aka tar da ita a masaka. Babban abun ban mamaki ma shine malaman jami'o'i wadda aka san su da jajircewa da tsayawa, za a ga malami ya yi shekara 30 yana koyarwa, kuma yana koyarwa akan turba ta daidai, amma da ya shigo cikin wannan sha'ani, musamman ya fara wanka ya shiga siyasa, ya kama ya hau mulki, sai gan shi ya zama gagarumin barawo. Sai ka ga ya zama duk wani abu da na baya duk ya lalace. Wayanda suka tsira a irin su irin waɗannan 'yan kalilan ne, su ma sai da aka so a shafa musu kashin kaji, irin su Jega da ya shugaban hukumar zaɓe, wadda an san su jajirtacce ne akan harkar tsaye da gaskiya da amana.
Amma shi ma sai da aka irin shafa ma irin wannan. To wannan abu da shi Amaechi ya faɗa ba wani abu ba ne sabo. Su marigayi, wa yake da suna, Nasiru Mantu, wani wanda ya mataimakin shugaban majalisa ta da mutumin jihar Plateau, ya taɓa faɗar makamancin irin wannan maganar. Ya ce zaɓe fa da ake yi duka magudi suke yi, suna amfani da 'yan sanda, suna amfani da hukumar zaɓe, suna amfani da agent, ana amfani da kuɗi ana sayan zaɓe. Ya ce ba wani zaɓe da aka taɓa yin shi na Allah da Annabi sahihi. To kaga irin waɗannan maganganu kullum suna fitowa. Abinda wato yake faruwa shine shi talaka, wato musamman na Najeriya, talaka ne mai haƙuri da juriya da kuma wato yafiya da bayar da jinginawa al'amarin shi ga Allah. To abin da zai faru wata rana, muna ta faɗa wannan, ba ma son a riƙa nanatawa saboda ba abu ne mai daɗi ba, shine wata rana za a kai talakan bango a jingine shi. Musamman yanzu, ai da an bari talakan yana samun abin da zai cikin da cikin ɗan sauƙi haka. To yanzu abin da ma zai ci da yake ya fara gagara, to za a kai shi bango da irin waɗannan. Za a an yi a wasu ƙasashen wadda za a riƙa bin su gida-gida ana musu bore. To abin da ake tsoro kenan irin wannan. Amma kuma in ka dawo shi zancen Honorable Amaechi, za ka tarar cewa lallai duk da wato fusata da farko dai abin da ake faruwa shine akwai abin da Hausawa suke cewa a fasa kowa ya rasa. Wani lokaci idan ka ga cewa wato ka fada kai ma, to baka tsoro kowa a sako shi a ciki. Tana iya yiwuwa ko an jingina mar satan ne, sai ga cewa wataƙila shi karama ma wadda ake yanzu ta fita da kuma haka din ne abin. Yanzu misali ka ɗauke shi a matsayin shi Amaechin, ka kai shi jihar shi, ka dube shi a jihar shi. Kafin ya zo shi Amaechin, akwai wanda ya gwamna, Peter Odili ne ya gwamna.
Peter Obi.
To Peter Odili da ya gwamna shekara 8, ai shi ma an jefe shi da satar. Amma yanzu idan ka kwatanta shi Peter Odili da shi Amaechin, sai ka ga yanzu Peter Odili abin da ake zargin shi ya kwasa bai rabin abin da Amaechin ya kwasa ba. Shi ma Amaechin ake zargi, shi ma Amaechin da ya tafi, abin da shi Wike wanda ya biyo mar ake zargin ya kwasa ya ninka na Amaechin.
Wanda ake zargi.
To haka abin kullum ike, kullum ninkawa ike yi. To wataƙila zai wani hasashen ba zai wuce yana nuna cewa shi kaɗan ya sata ba.
Lallai dai kan.
Eh, shi sa kawai jingina wa kowa.
Na'am, to ba ga wannan labari, mu leƙa majalisar ƙasa, inda majalisa ta ƙi yadda cewar 'ya'yan talakawa su zana wato jarabawa kyauta na WAEC da kuma JAMB da sauran wato jarabawa da ake yi wato na gaba da sakandare na zuwa jami'a. Shin a lokaci guda na da Najeriya take cikin wani hali, musamman da tsada aka samu tsadar rayuwa da kuma karatu ma yake neman gagaran shi dan talaka, a lokaci guda kuma ga abin da ake gani watakila idan aka yi haka zai sauƙaƙa, musamman ma da ake ganin cewa wani ya zana jarabawan nan sau ɗaya, sau biyu, ya faɗi, ya kashe kuɗi, sannan kuma bai samu ba, daga nan sai ya samu daman cewar kawai ya ma haƙura da karatun ya shiga cikin wasu sabgogin. A gefe guda ya kamata a ce wannan jarabobin za a iya yin su kyauta, wanda wasu gwamnoni suna iya biyan waɗannan kuɗaɗe, ba a san wani hali suke bi ba, amma dai ya kalli abin da kuma yadda lamarin ya taso.
Wato komai in ya zama ana duba baya sai ta haska mana muga gaba. Wato bari in misali da ni abin da na sani wanda zan faɗe shi kai tsaye ba tare da na yi fargaba ko tsoro ba wanda ya shafe ni. Da kai zancen kuɗin makarantar nan da ake biya, kullum ina maganan nan, ni na je makaranta ta secondary tun daga junior secondary school zuwa senior secondary school, gwamnati ce take min komai, tun daga uniform ɗina da ake bani, da abincin da ake bani, da wajen kwanciya da ake bani, duka gwamnati ce take bani. Akwai lokacin da gwamnati ce ma take ba mu kuɗi in an yi hutu da yake makarantar kwana ne, mu koma garuruwan mu. Lokacin Kano tana tare da Jigawa, wanda yake birni wa ƙarshen Jigawa za a bashi kuɗin mota wanda zai kai shi ya dawo da shi. Wannan shine hali da duk wani shugaba wanda ya shige shekara 50 a Najeriya abin da ya tarar kenan.
Ƙwarai.
Wannan ba wai zancen kuɗin jarabawa ba, kuɗin scholarship wanda yanzu idan aka ba da scholarship ɗin sai an kira 'yan jarida gaba ɗaya duniya an nuna su, an yi gori, an yi duk wani abu da za a yi na wulakanci, an turo su sun yi magana, an yi magana da iyayensu akan cewa an ba da scholarship. Ni scholarship ɗin da nake karɓa, har kira na ake in zo in karɓa kuɗin, suna nan suna jira na. Zuwa zan yi kawai in kwankwasa, in zo a duba sunana, na sa hannu a ƙirga kuɗi na a bani, na juya in tafi. Ina jin bai fi so ɗaya ko so biyu ba na zo na bulayi za a bani scholarship. Ba wanda wato kuɗin kashewa na ɗan ɗalibi da ake bashi da yake sayan abin nan.
Pocket money.
Abin da ake buƙata kawai in kawo jarabawa ta cewa na yi jaraba ta wannan semester ɗin, Kawai in miƙa a saka. Wasu kuma makarantun, kamar ɗan Kano da yake Ibadan, University of Ibadan, za a je har University of Ibadan a sa rana a faɗa mar, a ce ma za a zo a biya ka kuɗin scholarship ɗinka yau. Ranar su zo su taru a biya su, wanda suka biya su koma Kano. Ba kuma Kano ba, duk jihohin arewa nan suna yi. Haka ake abin. Amma ya zamanto yanzu wai idan za a bayarwa da ake bayarwa ma na riya ne, sai an gaya wa duniya gaba ɗaya, an turo 'yan jarida, an yi gori, an kuma kafin a basun sai an tace, an tace waye wa siyasa waƙa, waye musu dan banga, waye musu agent, waye musu duka. Sai an yi wannan woman leader a bata nata, waye leader, duk a babbasu. Sannan tukuna saura masu rabo wanda rabo ya tsaga a saka su a ciki. Wannan kaji halin da ake ciki. Sannan magana ka da ka ƙara mana matashiya tana da muhimmanci sosai a gane. In dai har wasu jihohi za su iya waɗannan abubuwan, kuma jihohin nan in ka duba duk kankantar jiha, wata jihar ma kankantar ta ana ganin kankantar ta, wato shine ma advantage, wato wata dama da take samu saboda guzurin da take samu daga gwamnati da ɗan abin take tarawa, ba ta da girman da za ta iya watsa kuɗin, ya isa kuɗin a yi duk wasu ƙananan buƙatu da su. Me zai hana a yi wa'annan? Wato malam fata, lalacewa ƙasar nan ta kai a hankali. Dama shekaru kamar 20 zuwa 30 da suka shige, tun muna jami'a, wani lecturer ina faɗa mana yake cewa wasa wasa fa, musamman ana amfani da 'yan jarida ana faɗa wa mutane cewa fa gwamnati ba za ta iya yin komai ga 'yan ƙasa ba. To har sai da wannan abin ya shiga kanmu muka yadda cewa eh, da gaske ne gwamnatin ba za ta iya komai da ƙasa ba. To menene komai? Ai akwai abubuwa da gwamnati dama shine ayi ayyukanta.
Aikinta, ƙwarai da gaske.
Ba sa wuce ta kawo abubuwa na inganta rayuwa. Su kawai ake buƙata gwamnati ta yi. Dama gwamnati za ta sama kuɗi ne aljihu, kai ɗan kasuwa ne, wani lebura ne, wani kowa da abin da yake, wani manomi ne, kowa da abin da yake haka yake rayuwarsa. Amma ɗan kasuwa yana buƙatar gwamnati ta yi mata titi zo kasuwar. Titin nan in ka duba ka gani sai ga cewa a kuɗaɗen da gwamnati take samu, Najeriya ƙasa ce fa mai arziki ba na wasa ba. Ana saka ta a cikin ƙasashe 10 masu sai da man fetur a duniya. Tana cikin ƙasa manyan ƙasashe na OPEC wadda aka san suna kullum man nan ake sayarwa, banda kuɗin shiga, banda kuɗin haraji da ake sakawa 'yan ƙasa, kullum ana karɓar kuɗaɗen nan. A ƙarshe sai ga cewa yanzu abin da gwamnati ta taso shine tana ƙoƙari ne ta zamanto ba wani abu da za ta yi wa talaka. To in ba haka ba, ka duba ka faɗa min yanzu menene ragewa da ake wa talaka, musamman a gwamnati ta ƙasa, wanda ta jiha idan aka bata wani lokaci tana yanyanawa, a je a samu inda za a yi yar hanyar kilomita 5, a samu inda za a yi rijiyar burtsatse, a samu inda za a sa, yanzu ana yin sola ɗin nan, shekara 2 3 take ta mutu, wata gwamnatin ta zo ta kuma saka wata. Wannan sola din ana lokacin gama akan yi dan kwalbati, sai malaman a firamare haka ana to haka dai abin ya zama. Yanzu gaba ɗaya sha'anin lafiya, sha'anin wutar lantarki ɗin nan, dama ka san tun da aka yi wannan privatization din da commercialization na ƙasa, aka sai da hannayen kadarorin gwamnati ya koma hannun 'yan kasuwa.
Kadarori.
Wannan hanya ita ce hanya ta farko da aka fara ɗaukowa na wato yankewa da share hannun gwamnati akan al'amura Na talaka gaba ɗaya.
na talaka.
Ya zamanto komai naka kai za ka yi, kai za ka saya, kai za ka biya. To abin tambaya a nan shine ma fita, in gwamnati ta yanke ta cire hannunta akan al'amuran da ya shafi haƙƙinta take wa mutane, abubuwan da take samu ita kuma sai me za a yi da su? Sai dai a biya ma'aikatan jiha da na local government da na federal da kuma 'yan siyasa, sauran kuɗaɗen shi kenan. Abin da ake nufi kenan yanzu. Sai ka duba sai ga cewa duk wani wasu albarkatun ƙasa da ake samu wadda ya kamata a zo a watsa a ƙasa a samu biyan buƙata, sai ka rasa inda suke shiga. Ko ba abun mamaki ba ne idan ka duba yanzu kwanan nan muna zuwa da kunan za ku ji an ce, ko da ke sun fara dabara ba sa faɗa, sai a yi shiru, sai a ce za a siya 'yan majalisa motoci. Motocin nan fa za a saye su, a cikin sayen su in ana sayar da motar nan miliyan 15, za a ga tasu ta kai 35, saboda za a sa kuɗin sabis ɗinta da kuɗin wane da kuɗin wane duka. Haka za a yi. Muna zo da kai za ka ji an ce za a yi wa majalisa fenti, sai ka ji kuɗin da aka yi mata fenti ya kai kuɗin da Abdulsamad Abubakar ya gina majalisar. Haka za ka yi ta jin yadda kuɗaɗen maƙudan biliyoyi. Kuma wani abu da suka wato wawaitar da mu shine 'yan ƙasa mun daina maganin darajar kuɗin yanzu. Yanzu aka ce biliyan sai ka ji kamar ba wani kuɗin kirki ba ne, kuma kuɗi ne mai ɗimbin yawa. Wannan biliyoyin da a ce talakawa ne ake wa aiki da su, Da ba ƙaramin ci gaba za a samu ba. To ana cewa biliyan biliyan ɗin nan, wani lokacin ana so a ɓoye sai a faɗi a dala. Saboda idan aka faɗe su a naira za su yi ninkin ba ninki sosai, sai a ce dala biliyan kaza. Mu dala muke amfani da ta a ƙasar nan? A faɗa mana da abin da muke amfani da shi, a ce naira biliyan kaza saboda mu ji yawanta.
Ƙwarai da gaske.
To shure-shure wai baya hana mutuwa.
Baya hana mutuwa.
Gwamnatin ƙasar nan ta gane cewa kullum talakawa suna ƙara wayewa, kullum idan suna ƙara buɗewa, musamman idan matsi yi matsi. To inda da ba a sa ido ana leƙawa, sai ga an fara leƙawa. To matsin fa ya fara kaiwa idda ya kai yanzu a ƙasar nan. Gwamnati ɗan abubuwan da take yi na kyautatawa ƙanana ta ci gaba da yin su. In ko suka ce za su janye irin waɗannan tallafi ƙanana, to insha Allah kamar yadda ka faɗa ne, za a shiga mummunan hali. Saboda yaran nan idan aka bar su, wani 15,000 ne kawai za a biya, wani 25,000, 35,000. Wallahi akan wannan wasu iyayen sai su gagara biyan kuɗin makaranta. To ka ki ƙara albashi, wasu iyayen dama wannan masu karatun ma 'ya'yan wayayu ne da sauran wasu har yanzu wanda suke ƙauyuka da sauransu ba karatun suke ba. Dama da wannan ne ake ɗan rarrashin su, ana ɗan biya, suna ganin cewa ba su da wani abu da za su cire aljihunsu, shi sa suke sakin jiki suna barin yara.
Ƙwarai da gaske.
To masu ɗan abin da kake biya wanda za su biya ɗin yanzu, akwai mai albashin 35,000 ɗin a yanzu haka muke zancen nan, ka ce a biya kuɗin jaraba 35,000, ya dage yana tura yaro makaranta. Yanzu akwai wani wanda ya mun lissafi, yaron shi zuwa makaranta ya je ya dawo kuɗin mota 2,000 a kullum garin Allah ya waye.
Ƙwarai da gaske.
To ta ina za a yi wannan rayuwar a wannan lokacin? Ta ina in kai lissafi 2,000 a wata, ta ina uban zai same shi fito? Watakila kuma ba shi kaɗai ba ne. Kar ka yi zancen kuma abin da za a ci na ban sani ba ko ya hada da abinci ne ya kai 2,000, in da abincin da za su ci.
Wannan kuɗin mota ne kawai mu bashi a 2,000.
To Kuɗin mota ne.
Wanda abin da a samu sa a lunch box ɗinsa.
To mun yi magana da wani lebura ya zo aiki, yake faɗa mai, yake cewa abin da zai kashe a rana na cin abinci idan yana so ya ci garau-garau shine zai kashe 1,500 a kullum. To lebura aikin nau'i ga iyalin shi a gari a gida idan
Wanda wani ma gaba ɗaya 2,000, 3,000 ne wani waje.
To ka gani.
Na to dakta, a gurguje bari mu leka mu kalli kalamai na mawaƙin nan na ɗan siyasa, wato Dauda Kahutu Rarara. Ya yi wasu maganganu lokacin da ya kira taron manema labarai. A cikin kalamansa da muka yi tsinka, ya yi maganan cewar a wato watanni 3 da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi ya fi shekaru 8 inda shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi. Sannan kuma ya yi maganan cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai da ya damalmala da ƙasan nan ya kashe ta ya kurmus, sannan ya ba da ita ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Abu na uku, ya yi maganan cewar shi ya kamata a ce ana shawari da shi wajen wato ba da minista, in ma ba a bashi ba to ya kamata a tambaye shi su waye da waye za su yi minista, saboda ya fi kowa sanin su. Me za ka yi cewa kan wannan lamari?
Wato gaskiya ba dan dai ka tsare ni ka min wannan tambayar ba, da ni shiru zan yi, ba zan ce komai ba. Wato abin da ya kamata mu duba akan Rarara, sai ka duba ɓangare guda biyu.
Na'am.
Farko sai ka duba matsayin shi a wajen al'umma a ƙasa.
Na'am.
Shi Rarara yana da wani abun mamaki. Hatta wato mutum ne mai bakin jini, amma kuma yana da abin da ake so.
Na'am.
Wato hatta maƙiyan shi suna son waƙar shi. Wato waƙar shi ta zama mar wani wata garkuwa A gare shi, eh.
a gare shi.
Shi a karan kanshi a mutum ba shi da farin jini, haka Allah yi shi.
Na'am.
Hatta mai sa waƙar shi zaka ji waƙar yake so ba shi yake so ba.
Na'am.
To shi sa idan zaka wato zaka yi nazari akan irin wannan mutanen, yana da wahala ka warware al'amarin shi. Amma idan za mu yi mar adalci, mutum ne wadda ya taka rawa a siyasar Najeriya kusan shekara 20 yanzu, tun 1999, 1999 da aka shigo da ya fara shura. 'Yan siyasa da suka more shi suna da yawa, irin su Kwankwaso, irin su Malam Ibrahim Shekarau, Yawwa, da irin su makamanta irin wa'annan wanda yawwa, musamman kuma Muhammadu Buhari din ya taka rawa wajen wato watsa shi ainihin manufofi na Buhari.
Malam Ibrahim Shekarau, T.Y. Gwarzo. Su Gandujan su. Manufofinsa.
Ɗaya kenan. Wannan abu ne wanda ba za ka iya kore mar ba. Tilas diya da kai da ƙin shi sai ka ambata wannan.
Sai ka tabbatar masa da
Sai ka tabbatar da wannan. To ita dama wannan ƙasa tamu tana da wata al'ada, musamman ɓangaren arewacin Najeriya.
Duk sanda ka zama wani abu a cikin al'umma, abin da ake dubawa sai a duba menene asalinka. To farkon abin da ya fara sawa a wasu gurare ba a kula da wannan, amma mu muna da kula da wannan.
Na'am.
Farko shine menene matsayin shi a abin da ake wato tutiya da shi a wannan zamanin, shine ilimi.
Na'am.
Sai suka saka shi, gashi waƙoƙinsa akwai basira da komai da komai, duk da mawaƙa abokanan shi suna kushe shi cewa waƙoƙin ma rubuta mar ake yi, amma dai shi ike abin shi dai, kowa ko ma da ya rubuta mar. Wannan kenan. Sai suka kore mar ilimi, suka saka shi a ajin jahilai.
Na'am.
To wannan kaga akwai rashin adalci a ciki. Ba yadda za a yi dan bai yi makaranta ba sananniya a ce ga jami'a dai da abin nan dai ga baiwar da Allah imar. Wannan kenan. Sannan abu na biyu shine sai Allah ya samar ya samu dukiya mai ɗimbin yawa da ta shige hankalin irin yadda ake samu a mawaƙa a tsarorin shi sa'anninsa.
Sa'anninsa.
Abu na uku, ba a taɓa samun mawaƙi wadda ya samu shiga a cikin gwamnati ya zamanto kowane shugaba so ike yi mu'amala da shi irin shi ba. Ta kai a ƙasar nan shi wannan Rarara ɗin mun ji a lokacin gwamnatin Buhari, hatta jiragen da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake hawa shi ake bashi yana hawa yana zuwa garuruwan da yake so ya je. To irin wayannan abubuwa idan ka dube su, abin da ita siyasa ta gada shine su 'yan siyasa ba abin da ya dame su sai ta yaya za a yi su ci zaɓe. To duk abin da zai kawo musu ci zaɓe, gurɓatacce hanya ce, a'a sahihiyar hanya ce, ba ruwansu da ita.
Bai dame su ba.
To shi sa shi Rarara sai aka ɗauke shi wata hanya ta kaiwa ga tudun mun tsira. Sannan kuma an ta yin amfani da shi ana ƙarerai na 'yan siyasa. Su 'yan siyasa so da yawa za ka tarar cewa sai ya jingina wani abu zai sai ci nasara. Abin da suka fito a wannan zamanin, abubuwa guda biyu ko guda uku su suke kai ɗan siyasa ga gaci, wanda duka sababbi ne da ba a san su ba. Su ne yanzu ana amfani da malaman addini da mawaƙa.
Na'am.
Shi sa za ga cewa malaman addini su ma kullum suna rikici da mawaƙa, saboda kowa ina so ne ya samu yadda zai samu ya shiga shi ma ya samu abin da ake samowa. Wani lokacin kuma mawaƙan suna zarce su malaman addinin wajen samu.
Eh.
To kishiyoyi ne sun zama kishiyoyi. Shi sa in ka kula malaman addini musamman na arewaci, babban waɗanda suke so su yaƙa yanzu su ne musamman 'yan Kannywood ɗin nan. Ba a shiri kamar mage ne da kuliya, saboda su suna ƙaryar cewa
Su suka yi kaka gida kuma a cikin a wajen 'yan siyasa.
a wajen 'yan siyasa. Suna kukan cewa su suna hawa mumbari suna kamfen, amma sai a ɗauko ɗan shirin fim a ɗebo miliyoyi a bashi, wanda shi bai ce komai ba abin da ya ce. Shi kuma ɗan siyasa ya san amfanin ɗan shirin fim, idan ya ɗauko shi ya ɗaga hoto ma suka ɗauki hoto tare da shi, shi yana gani ya yi wani kamfen.
Ƙwarai.
To wannan hali shi muka shiga. Amma Rarara abin da ya faɗa ba za a iya kore mar ba, saboda me? Saboda shi ya san irin rawar da ya taka kuma da irin matakai da ya taka da 'yan siyasa a ƙasar nan. Amma
To amma Dakta, abun tambaya a nan shine, ya kamata a ce yanzu a naɗa ministoci a tambayi shawarin shi Rarara?
Wato abin da yake akwai shi ne, shi sa na gaya ma a farko mun riga mun ajiye shi ne a wani guri. Na gaya ma na ce ma shi mutum ne mai baƙin jini a karan kanshi.
A karan kanshi.
Shi waƙa shi ce take da farin jini, amma shi a karan kanshi ba shi da farin jini.
Na'am.
To wannan shi ike bibiyar shi har wa'annan maganganu suka yi girma suka kawo ga idda suka kawo. A siyasa na gaya ma shi ɗan siyasa shi ba wani komai naka yake dubawa ba, a'a wace gudunmawa za a kawo mar ci zaɓe.
Wasu abin da suke ganin suke zargin abubuwan da suka yi ta kama akwai butulci irin dangano ai wato jinginuwa da yi da shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda ana ganin cewar kasan fitowarsa da abubuwan da ya samu na rayuwa ana ganin cewar ya same su ne ta dalilin shugaban kasa Muhammadu Buhari, saboda waɗannan gwamnoni din tunda yana tare da Buhari kuma zai je ga Buhari, ana ganin kowane gwamna zai iya yana mu'amala da shi, kusan dai duk suna jawo shi a jiki ne don shugaban kasa Muhammadu Buhari, ko kuma a ce ai Rara yayi wani abu wani ne ya sa shi, ko kuma shi Rara din ya ce wani ne ya saka shi yayi da dai makamantansu, wanda na ganin cewa ya ci mutuncin iyayen gidansa, ya musu butulci, ya zazzage su a cikin waƙoƙi da dama.
Wato jiya muke magana da wani akan wannan, shi abin da ya faɗa wanda kuma nake so in karkata gare shi shine ya ce idan za a riƙa samun mutane su riƙa irin wannan abin da Rarara yi, to za a riƙa samun daidaito a cikin al'umma.
Wato idan ka duba, ba a kan shi ya fara ba. Yawa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. An ce akwai lokacin da Rabiu Musa Kwankwaso ya ce duk wani ciyaman na local government a Kano, ka duba yawan local government, ya ce kawo wani adadin kuɗi a ba Rarara. Kuma kowanne i kawo aka bashi. An ce wannan karan shine ma ya fara samun dukiyar da bai taɓa samu a cikin harkar siyasa shi a waƙe-waƙen shi ba. To abin da yake faruwa shine a ƙasar nan, wai idan ka ci moriyar mutum, to idan ya yi kuskure ba dama ka ce ya yi kuskure. Shi wanda muke magana jiya da shi ya yi ƙoƙari ya gamsar da ni cewa haka ya kamata a riƙa yi, ba butulci ba ne. Idan mutum ya yi kuskure, ko da kana ɗamfare da shi, ka manta da wato abin da yake tsakaninka da shi, ka duba larger society, wato ka duba abin da ya shafi sauran mutane a faɗaɗe. Ya ce idan za mu riƙa samu, ya ce abin da yake faruwa shi da su da yawa, in na taɓa morar kamar Alfata, to shi kenan ba zan ƙara, ko da akwai wato na ƙasunka, ba zan bari ya fito a faɗe shi ba, sai in ta dannewa ina ɓoyewa. To abin da Rarara, abin da ya sa za mu yadda da wannan maganganu na shi shine lokacin da ya balle Rabiu Musa Kwankwaso, farko ya nuna 'yancin kai saboda mai gidan shi ne. Na biyu kuma ya nuna cewa yana da hangen nesa wajen ɗaukan matakan da ya ɗauka. Abin da ya shafi al'amarin Buhari shi ma irin wancan ne. Yawanci waɗanda suka mori Buharin ai suna zage shi, amma a gefe suke ɓata shi. Ai an sani in suka san cewa ba za ta kai ga inda zai ji ba, suna faɗan kuma su kuma na gindin shi ɗin ne.
Su ya su.
Amma su suke wannan magana. Yanzu kaga abin da yake faruwa, cewa suke ai dan ya ci ya ƙoshi ne, kuɗi ne haukata shi, ya samu dukiya wadda tafi ƙarfin hankalin shi, shi isa ike wa'annan abubuwan. Amma an ka duba zantukan da ike yi, ka tsaya ka saurare shi sosai a wannan maganganun da yake, farko za ga a natsa yake maganar shi, kuma maganar shi tartilan ya ta tiryan tiryan ba tare da saka ba. Sun taɓa cewa ma ba zai iya magana na minti 30 tiryan tiryan ba.
A da Turanci na ake magana, bai zai iya ba.
Har da Hausan masu ce ba su iya ba.
To dakta, yana ganin da wannan labari bari mu dan je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo ma ba masu kallon mu dama su masu shigo su bayyana nasu ra'ayin. Fatima, gare
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu. Za mu je hutu, idan muka da za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin
7037.
Sharhin jaridu yanzu kan lokacin naku ne wanda za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci labaran da muka karanto da kuma sharhin da aka yi. To Abdul Fatah, barkanmu da
To wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin wanda yake za mu kai tsaye. Yanzu kan lokaci ga lambar wannan aka kwata talabijin ɗinku. Dakta, barkanmu da dawowa. To ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi. A gurguje a dinga takaitawa, da muke tare kuma daga ina? Ina gudumawar ga kuma da wa muke tare?
To na ji sharhin da kuka yi magana farko, kuna da magana da Oga mai kan da jihar Katsina. Na ji kuna magana yau akan maganar makoci na Rarara, yadda yake tsakaniya da shi zai ce kilomita 3 ga gida na ga. To kuma gaskiya irin dai sharhin da kuka yi akai, to na ji duk da ke babban bako ya yi magana akan dai magana da ya yi farko dai shi ne magana da gaskiya mutum ne dai mai alheri na kyau ta mutanen garin farko kenan abin da na sani. Amma magana dai kamar irin da ke faɗi na farin gaskiya mutum ne kawai a ce magani da tsira haka take ba farin jini da shi ya tabbatar da wannan. To amma kuma abubuwan da ke faruwa dai akwai maganganun da shi Rarara yi, tun da shi kaga shi dai ba dan boko ba ne, amma dai Allah ya ɗauka shi, ko baka so kana so ko baka so Allah ya ɗauka shi. To amma dai abubuwan da ke faruwa dai, abin da ke faruwa dai kamar yadda yi magana ake ce aka ce an nemi shawarar guda nemi ko za a ɗan ministoci ko za a yi wani abu. To kaga in aka ce gwamnati ta tafi akan irin wannan tsarin, ta tafi akan cikin ta tafi akan son zuciya ne, saboda kowane fanni akwai malaman. Shi fanni shi malami ne na fannin waƙa, in da kan fannin waƙa ce na ta gwamnati, to shi ka ji ka sara mishi. Ko kuma abin da nake son tunatar da babban bako, abin da ya magana a kai cewa tsakanin mawaka da malamai sun zama kamar abin ne, sun zama kamar ɗan farautan faɗan gidan gwamnati. To gaskiya ba su kullum mutanen su kullum malamai suna faɗakar da al'umma ne cewar su guje ma abu kaza, su guje ma abu kaza, ko kuma su malamai masu suke waƙoƙin ma da ake yi babu kyau. Amma mafi galibin malamai za su suna nisanta kansu akan waƙoƙi da ake yi. Kuma malaman nan da ke gani bakin gwargwado suna Mutane akan abubuwan da bai dace ba, su sasa kan gaskiya. Amma a ce malamai sun koma cikin siyasa ga baki da tsundum, to ai in malamai ba su shiga cikin siyasa ba, to ta yaya za a gyara abubuwan da ke tafiya a yanzu? Fatan ma nan Allah Ubangiji Allah ya kawo mana daidaito, ya kawo mana sassauci a ƙasa, ya kawo mana shugabanni ke kaunan mu ba wanda muke so ba. Ku tashi lafiya daga Habu Uga Kantin Sauki ta jihar Kaduna.
To muna godiya. Ina jin Habu Oga Kantin Sauki akwai abin da bai gane ba, amma daga ƙarshe ya zo ya gyara maganarsa. Malaman nan da ake magana ba ana magana na masu wa'azi ba ne, 'yan siyasa. Akwai malamai 'yan siyasa wanda su ma suna cewa an yi da su, amma dai na san bakonmu ya shi ma ya gane haka din, zai masa ƙarin bayani. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Abdul Fatah tare da Malama Fatima da babban bako, na muku barka da safiya.
To barka da shigowa.
Da magana na Abubakar ɗan Hausa ne Justin Akon Gora.
Na'am.
To alhamdulillah, ni ma zan fara da maganar Rara. Magana na gaskiya, Rara ya kamata ya faɗi wagga maganar da ya faɗi daidai ya faɗa. Sannan kuma ministoci bai kamata a ɗauka ba tare da shi ba. Ya kamata a yi shawara da shi, tun da ai jam'iyyar ai shi ya riga ya to mu tun da mun taɓa faɗi, ai sun ce duk wanda Rara bai mawaƙa ba bai cin zaɓe. To tun da sun canfa shi, ya kamata a yi. Ai yana da kyau a ba su nashi dama, tun da sun bai yadda da ba su iya yi. Duk wanda bai a mashi waƙa ba zai ci zaɓe ba, to ai yayi daidai. Wannan kenan. Sai magana Amaechi, ni ma ya bani kunya. Idan ya nuna cewa ba lalle ba al'umma ke gaban su ba. Don da Amaechi da al'umma na gaban sun kafin ya zama gwamna, mun ce su barayi ne. Duk wanda ya gwamna ko minista, dan majalisa, duk mun faɗi barayi ne. Sai dai kawai a ce wani ya fi wani dama dama, amma a ce wai sai ya zo ga magana ko kuma ya faɗa, ai da riƙe lokaci na zuwa, mu zan barayi ne dukan su. Da to aka ɗauki malami ma aka bashi minista, ya aka ƙare wa ji daɗi. A taƙaice, wanda ya san Allah yana ya faɗa muku, Allah ya faɗa muku rabi ni aka yi aka ƙare. To saboda haka yana da kyau idan maganar shi ya duba in zai faɗa ne ya kamata ya faɗa, amma mu duk wura muka masu duk barayi ne mun sani. Ina muku fatan alheri, Ubangiji Allah ya kula da.
To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi, barka da shigowa.
Allah ya taimaki Malam Abdul Fatah, yana maka fata alkhairi da kai da Hajiya Fatima da kuma abokin babban bakon.
To ina gudunmawar ka, da wa muke tare kuma daga ina?
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo Gudu.
Na'am, ina gudunmawar ka?
Wala to gudunmuwa ta dai shine, wato kamar yadda shi ya yi wannan jawabi na cewa, wato ya yi magana kan yadda shi shugaban kasa Muhammadu Buhari yake zargin cewa lallai gwamnatin shi ta lalata kuɗi a cikin ƙasar nan. To ni na mamaki yadda al'umma su ta surutu akan wannan, wanda kuma in kai la'akari da sashen doka na ƙasar nan ya ba Rarara damar cewa ya faɗa albarkacin bakinsa. Kuma ni abin da nake kallo, wato duk abu ya faɗa kan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, kamar yadda ya ce abu shugaba Muhammadu Buhari ya lalata harkokin ƙasar nan a gwamnatinsa. To wannan bayani na shi gaskiya ne. To inda zan kalubalanta Rarara abu guda ɗaya ne. Me yasa bai yi ne wannan irin kalamai ba a lokacin da suke tare, a lokacin da suke gudanar da wannan shugabanci nasu? Amma yanzu bayan wannan mulki ne ya wuce, shi ne ya zo wannan bayani. Shi yasa al'umma suke ta ganin cewa wato magana Rarara akwai ƙalubale a ciki, saboda bai ta ba a lokacin da ya dace. Amma in ba haka ba, matar shugaban kasa ta Aisha Muhammadu Buhari ita ta fara kalubalantar wannan gwamnatin ta su kayan ma a ce Kahutu Rarara shi ma zo ya kalubalanci wannan gwamnati. Na haka abin da ya faɗi gaskiya ne. Gwamnatin nan, duk wanda ya san gaskiya da gaskiya ya san an yi rugurge al'amura a cikin ƙasar nan, kuma an tabbatar da cewa lalle yanzu haka ana magana, masu sharhi suna cewa babu wata gwamnati da aka yi da ta yi bari aka yi cin hanci da rashawa da abubuwan da su kamata ba, musamman in ka kalli yadda harkokin tsaro suka kasance a cikin ƙasar nan.
Na'am, to muna godiya Suleiman Adebayo.
Lalle ya kamata waɗanda aka ba amanar wato jagoranci ta harkar tsaro a tabbatar da cewa an bincike su, an gano cewa duk wanda ya almundana da dukiyar al'umma an kama shi, an hukunta shi, an ƙwace ma al'umma kuɗaɗen su domin a samar da tsaro a cikin ƙasar nan. Kaga wannan duk yana daga cikin wato damulmala ƙasar nan.
Na'am, to muna godiya Suleiman Adebayo.
Har yanzu cikin wannan mazatsara sai abin da ya karu. Don haka wannan al'amari ya faɗa ra'ayinsa ne, kuma maganar da ya faɗi, mu ni dai a matsayina na Suleiman Adebayo dan Najeriya na tabbatar da abin da ya rara faɗi gaskiya ne.
To muna godiya.
Alkhairi, ku tashi lafiya.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Abdul Fatah Hassan, barkan ku da ƙoƙari.
To barka dai.
Yawa, suna na Kame Sosai Adam, ina kira daga jihar Lagos.
Ina gudumawarka?
To, alfata mu duba waɗannan maganganu na shi wannan mawaki. To, wannan maganganu cike suke da rashin tausayi, rashin imani, da ma rashin sanin kwata-kwata matsayin talaka ƙasa da kuma uwa uba kishin aljihu. To, idan muka duba wannan maganganun da yake faɗa, shi wannan mawaki da yake gani Abdul Fata, ka tambayi ka tambayi babban bako ma. Ba zai taɓa ɓalle maka ba, kuma ba zai taɓa faɗin wata gaskiya da ake tunanin gaskiya ce a kanka ba sai lokacin da ya gabata da madafun iko a hannunka. Lokacin da ya san abin da zai samu a gare ka, idan ya bar ka ma zai samu fiye da abin da zai samu daga wajenka idan ya bi waɗanda suke da madafun iko a hannunsu. Sannan wannan mawaƙi da ya san ya kamata kuma yana da imani a cikin zuciyarsa, ba zai taɓa kamanta wannan hali na tsanani da al'ummar Najeriya suke ciki a yanzu da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari. Ko shekara 100 Asiwaju zai yana mulkan Najeriya, ba zai taɓa samun adadin kyawu na kwana ɗaya na mulkin shugaban Muhammadu Buhari ba. Saboda har shugaba Buhari ya gama mulkinsa, talakawa ba su yi kukan masara ta kai naira 70,000 ba. Duka shi mawaƙin bai san da haka ba ne, kuma bai samu lokacin faɗar wannan gaskiyar ba a lokacin da Buharin yake kan sharafinsa, sai lokacin da ya ga ya koma Daura. Wannan maganganu ne da suke cike da abun takaici da rainin wayo, kuma wannan maganganu abun Allah waje ne gaba ɗaya. Maganganu sun tunzura na Abdul Fatah, ban ji daɗin wannan maganganu, kuma ni wannan mawaƙi ina kallon zanta a cikin al'umma. Aka kana mawaƙi ɗan jiha ne Katsina. A ina ganin girman duk wani mutum da zai faɗi wata magana da za ta, amma ban taɓa jin magana guda ɗaya ko a cikin waƙa ko a cikin dai wasu ma'amalu na wannan mawaƙi da suka danganci kawo ci gaba a Najeriya ba. Sai dai in ji cin zarafi, kushe, rashin girmama na gaba. Wannan mawaƙin bai kamata a ce a shiga cikin kunnen al'umma suna ɗaukar da ta haka ba. A tashi lafiya.
To muna godiya Kamis Adam daga jihar Lagos. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To mun rasa wannan kira, ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku. Kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye da yin ba da taku gudumawar dangane da irin labaran da muka karanto, kana kuma baƙonmu yi mana fashin baki da shari'a kan wasu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdul Fatah, barkan ku da asuba da kai da babban bako da Hajiya Fatima. Suna na Muhammad Sani, ina kiran ku daga jihar Lagos.
Ina gudumawarka?
Dama shi an riga an faɗa shi ya faɗawa shi wannan mawaƙi yadda ka san wa yake ɗan sa ke cewar ko mene ya ci ya goge baki ne. Idan da matsala tun da farko ana tafiya, ya kamata a ce ka fahimci matsala sai da bayan abu ya wuce ka zo kuma ka faɗi matsala. Shi ma wannan ɗin bari ka gani, muna nan tare in dai da rai da nisan kwana, in Allah ya yarda lokacin da zai sauka akan mulki sai ya zo ya kushe gwamnatin tasa, saboda ba mutumin kirki ba ne ba.
Na'am.
Saboda mutumin kirki ba ne shi, idan wannan son ya wuce sai ya zo ya kushe wannan ɗin. Fatan mu dai Allah ya Ubangiji ya ba mu wanda za su tausayin talakawa da za su taimaka wa talakawa.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ta da malama Fati da shi ba kuma gwamnati barka da asuba.
To barkanka dai.
Masha Allah. To a gurguje ne zan fara ta kan maganar ɗan majalisu da JAMB da sauransu.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Abdurrahman daga Nasarawa.
To ina gudumawarka?
Wato ni a maganar JAMB da jarabawa da yan majalisu suke magana shine, ni ina goyon bayan ma su yan majalisar. Bai kamata yanzu kai tsaye ma kamar an yi tsalle ne an koma sama. Na farko ma tukunna makarantun mu da yaran suke karatu an gyara su, an kawo malamai da kayan da wasu malamai an ba su kayan aiki da har ma za a yi jarabawa a cewa an yafe jarabawa su. Saboda ganin ina ganin a gyara makarantun, a ba malamai kayan aiki, a biya duk abin da suke so kafin ma a wazo ana wani magana jarabawa da yaran ma an biya musu kuɗin ma ba ci suke yi ba. Wannan kamar asara ce. Saboda haka ni a nan ɓangaren ina goyon bayan ɗan majalisu.
A gurguje zan je kan maganar mawaƙi Rara da ake ce kuce. Ma babban bako ya yi matuƙar adalci, duk da na ga kai Malam Umar ka ɗan zunguri shi ne ka ji wata saɓanin kila ra'ayin babban bakon sai ya saba da wanda kake so ya baka. Ni a gani na duk maganar da babban bako ya faɗa akan Rara shi ne maganar adalci. Kana tare da mutum ya yi kuskure ka faɗa, to me laifinka? In ma ka samu kuɗi, ɗan siyasa ke yawa waƙa sun fi in ya samu miliyan 1 kuma sun samu miliyan ma, kuma ba wani aikin da suka yi ba. Shi ma ranar ya faɗa aikin da shi ya yi su ba su yi ba. Kuma maganar minista, ai ba shi da ba minista ba. Sauran gwamnatin Buhari ta wuce, satin da aka ce ko kuma watanni 6 ce da ya naɗa ministoci, sai da aka fara surutu aka ce duk wanda suka yi wahalhalun siyasa wa Buhari ba su yi ba mukamai ba. Wasu mutane nan da ma ba a ƙasa suke ba, wasu ba su da katin zaɓe, duk an wannan surutun. A wannan gidan talabijin na kun yi gamawa ya zo ya ce a lokacin ya ce Buhari ma ya expire a lokacin bai kuma ma yana expire. Duk maganganun da ya faɗa duk gidan talabijin na ku an maimaita su, an faɗe su, an faɗe su. To kaga lokacin ana so Buhari ya gyara ne, shi kuma yanzu ya faɗa, to ne laifin shi?
To muna godiya da kai ma naka ra'ayi. To dakta, ina ganin saboda lokaci bari mu baka dama domin tsokaci kan waɗannan kiraye-kiraye da aka yi. Musamman zan so ka fara da batun maganan nan na Oga Habu Kantin Sauki, domin yana matuƙar muhimmanci mu ka kai mana tsokaci a kai.
Wato shi ma kaga zancen Habu Kantin Sarki, wata malam ba sai mun zo mun warware wannan al'amarin zancen siyasa da addini a ƙasar nan.
Kwarai da gaske.
Wato akwai al'amari da ya shigo wadda ba za ka iya kore shi ba dangane da shigowar addini a cikin harkokin siyasa. Su kansu malaman sun kasu kashi biyu. Akwai malaman da suke gani cewa bai kamata 'yan addini su tsunduma, malaman addini su tsunduma cikin harkar siyasa ba.
Harkar siyasa ba.
Wasu kuma suna cewa har da hujjoji na addini din cewa in ba sa cikin siyasar al'amarin ba zai daidaita ba. Amma abin da ya kamata mu duba shine magabatanmu na baya, malaman, irin rawar da suka taka dangane da al'amarin siyasa, wadda kuma wannan rawa da suka taka ta ja musu girma da daraja a wajen su 'yan siyasan, wanda 'yan siyasan ya zamanto ba sa iya wasu muhimman abubuwa ma sai sun tuntuɓe su. Sun fi mai da hankali wajen wato janyo 'yan majalisa, wato 'yan siyasan, suna wato nusar da su da nuna musu matakai da ya kamata su ɗauka. Kuma a lokaci guda su suke nuna wa 'yan ƙasa wadda ya kamata a ɗauka a matsayin ɗan takara, wadda kuma a lokacin su 'yan ƙasa sun fahimci cewa bil haƙƙi ake yi da Allah, ba dan wani ra'ayi ko kusan al'amarin duniya ba. Wannan shine hali da muka shiga a kan zancen malamai da siyasa. Malaman da suke harkar siyasa ai an san su, amma akwai malamai wanda su ba ruwansu da harkar siyasa, wanda kuma ya zama tilas din sai sun shiga harkar siyasa a cikin malaman, to suna yin ta ne ba tare da san rai ba a ciki. Za su faɗa wa wanda ya kamata faɗa ma gaskiya, su faɗa ma gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Ai mun ga rawar da malamai suka taka. Akwai ƙungiyar addini musamman a ƙasar nan wadda ta fito ta ɗaga ɗan takara, ta ɗaga mar hannu, ta ce a zaɓe shi. Akwai ƙungiyar kuma a cikin ƙungiyar ma aka ƙara rabuwa, wata kuma ta ɗaga wani ɗan takarar daban a cikin ƙungiyar, suka ce su ga da suke so. To haka kuma ɓangaren Kirista, haka shi ma abin ya zama. Kuma wannan abu ba komai kawo shi ba, su 'yan siyasa suka lalata shi. Su suka riƙa ɗiban maƙudan kuɗi suna kaiwa malamai, saboda sun san yanzu al'umma suna sauraron malamai ne. Malamai su ne iyayen al'umma a wannan lokacin. To a haka aka samu wasu 'yan malaman 'yan kalilan wadda zuciyarsu ta zarme, suna gani cewa wannan rawanin nasu na malantar ba zai ba wato ba zai hana su su shiga siyasar a dama da su ba. Amma 'yan sanannu ne, an san su wadda suke siyasar. Wannan shine abin da ake nufi.
Ƙwarai da gaske. Na'am. To ina ganin Fatima, saboda lokaci gashi nan ko da na ga kamar akwai saura minti 1 ne.
Da ɗan saura.
Da ɗan saura minti 2. To dakta, wani kira kake wa 'yan Najeriya bisa waɗannan ababe da suke ta faruwa?
Wato kullum dai abin da wai ƙarshen tika tika tik in ji a masu magana. Lalle an fara kaiwa tik ɗin a cikin halin da muke ciki yanzu. Na tuna kamar a shekarar 2000 mun yi wani conference a Port Harcourt. Wani malami yake cewa, wani mai fashin baki yake cewa lalle 'yan siyasa ya kamata su nutsu, su kwantar da hankalinsu, su jingina rikice-rikicensu na siyasa, su kula da ainihin harkar gina ƙasa. Idan suka bari ƙasa ta lalace, to gaba ɗaya abin da ake tsoro zai zo ya tabbata. Yanzu abin da nake so nuna ma a kwalfata, akwai wata fitina da ta wajen shekara 8 bata taso ba, amma yanzu ta fara tasowa. Zancen ainihin wanda abin da suke cewa restructuring na ƙasa ɗin nan.
Na'am.
Shekarun baya Sake fasalin ƙasa.
Sake fasalin ƙasa.
Shekarun baya al'amura sun lafa, sun yi shiru, baka jin wayannan maganganun, duk da akwai 'yan taya da ƙayar baya wadda suna nan suna da makamai har yanzu, musamman a kudancin ƙasa. Nan a arewacin Najeriya akwai 'yan fashin daji da sauransu, banda zancen Boko Haram wanda shi ma ya lafa.
Fashin daji.
Duk fitintunu ne wanda ya kamata gwamnati ta mai da hankali a kai. Amma idan har yau gwamnati bata ga cewa akwai buƙatar ta tsaya ta nutsu ta duba me za ta yi wa ƙasa a zauna hankali ya kwanta ba, saboda a babban abin tashi hankali dama a ƙasar nan shine ya zamanto talaka ba shi da idda zai yi ya rayu ya motsa. Kaga ai an yi Boko Haram ɗin nan, ba irin tada hankali da bai yi ba, amma an rayu lafiya. An yi su waɗannan 'yan tada ƙayar baya ɗin nan, an yi an rayu lafiya. An yi waɗannan masu dajin fashin daji ɗin nan, an rayu lafiya.
Fashin daji.
Amma yanzu da ya shafi tattalin arziki, ai kaga komai yana so ya ruɗe. To su gane cewa fa sun kai inda lalle lalle za su tura talaka zuwa bango.
Ƙwarai da gaske.
Su koma su nutsu.
Na'am.
Yanzu shi dan siyasa a gangancin shi yana shigowa fa, yanzu kaga yau watannin su nawa, tunanin fa da zai ci zaɓe mai zuwa ake.
Ƙwarai da gaske, tabbas.
To so da yawa abin da yake ɗauke musu hankali kenan, sai zaman to abin da yake gaban su na
Ba
Ba shi suke
gina
shi suke yi ba.
ba.
ƙasa ba shine a gaban su ba.
Na'am, to Dakta.
Allah ya sa su gane haka.
To Dakta, muna godiya sosai. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Dr. Babaji Babangida, wanda yake malami ne a jami'a mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum. Tare da fatan za mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 8 domin ganin wani sabon shirin da haka nake muku da misalin ƙarfe 9 domin ganin sabon shirin. Tare da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.